Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 17. Har mota ya raka su, baba na ta masa tsaye wayan sun koma ɗaya duk gauraye ne. Wannan azumin zai ba yara su kaɗa ma Jawad kiɗan goro in har bai sauri ya yi aure ba. Shi dai Jawad nasa murmushi ne, dan ya san dai duk wayo ake masa dan ya tashi ya aure da wuri. Shi ko yanzu dai kamar yadda ya sha wahala wajen Shahuda tamkar kurar wasa. Bai zaton sake kallon wata ɗiya mace da sunan wani abu so balle a kai ga aure a yanzu nan. Kai shi yanzu ma haushin mata yake ji. Bayan tafiyar su je ofis ya koma ya ci gaba da aikin gabansa. Dan gaskiya ba dan su ba ne ba ma zai iya sauraron kowa irin lokacin nan ba. Gashi yana son fita wani waje kuma. Ya sauke numfashi a hankali yana koma bayan kujera ya lafi. Idanunsa ya limshe yana mai jin kewan mahaifiyarsa. Sosai ke buƙatar ganin ta a kusa da shi. Ba dan ya rasa kulawa ba ne, shi dai na so ya gaɗa a kusa da uwa. Shi yasa idan Kasim na wani shirman yakan ga gata ne kawai ya masa yawa. Waya ya ɗauka ya kiran Hafiz akan ya zo ya same shi a ofis. Babu jimawa ko sai ga Hafiz ɗin ya shigo. Zama ya bayan sun yi musabiha yana faɗin, "Boss, ta samu ne?" Jawad ce, "Kanka aka samu ko?" Dariya Hafiz ya yi sosai, "Ba komai, 1-0 kenan. Ni ma lokaci na na zuwa. Zaka daɗe baka iso ba kuwa. Ka san me faru ne?" A cewa Hafiz yana nutsuwa. Jawad ya guntun tsaki yana gyara zamansa. "Ina so mu je wajen yaron nan. Shi ma mai jan kunnen can da ke salku fiddo shi har ma da likita. Sai dai shi likitan za mu dawo da shi don wannan asibitin nasa sai mun masa bincike." "Okay boss, yanzu na je mu shirya kenan. Ai da kai kaɗai ma za mu je sai Ross, tun daga securities ɗin nan da aka manna min dole." Dariya Hafiz ya yi sosai, cikin dariya yake faɗin. "Ni ban san me yasa baka san securities ɗin nan ba. Wallahi kuma suna ƙara maka kyau sosai. Dan idan suka tafi maka bayan nan dole ne maki ya ji tsoro. Ba ga kwana biyu Kasim ya shafa maka lafiya ba?" Baki Jawad ɗan taɓi. Ai shi wannan bashi da cikakken man kai ne kawai. Jack da Doctor suna nan tare da Jawad a hukumar su ashe. Sai guda ne kawai a gidan Kasim. Kallo ɗaya zaka yi ma Jack tausayin sa ya kama kashi da Doctor. Dan da ka gansu ka san ba ƙaramin jigatuwa suka yi ba. An fito da su daga cikin wani sal aka jefa su a mota. Daidai lokacin Jawad ke fitowa daga cikin ofis ɗin shi. Yau Madina cikin baƙaƙen su da suka zauna masa a jiki tamkar dan shi aka yi su. Duk da dai rigar sama riƙe take a bai saka ba. Ya kai hannu yana gyara taɗin wuyansa yana taku cikin ƙasaita da jin shi fa ya kai. Fuskar nan san babu walwala a cikinta. Kallo ɗaya masu Jack ya ɗauke idonsa. Motar da aka buɗe masa ya shiga ya zauna suka fice. Sun isa gidan Kasim da ke wata unguwa daban. Gidan yayi kyau sosai, mata aure kawai yake jira tunda mai shi ya tsaya ruwan ido. Jawad bai shiga ba, bai ma fita daga mota ba. Hafiz ne kawai ya shiga shi da Ross. Babu jimawa sai ga sun fito da su Shahuda. Shahuda yar gayu yar kwalisa sati 4 ba ta yi wanka ba, ya kuke tsammanin ganin ta? Ga tashin hankalin ba san inda suke ba. Ga abubuwan da Jawad shirya musu a gidan na ban tsoro, babu duka babu zagi. Kullum ba sa iya baccin kirki saboda tsoro. Ba kowa ne mai wannan aikin ba kuma sai securities ɗin shi. Su ya saka kullum dare su yi ta abubuwan da ke firgita su Shahuda. Wata ran tsabar tashin hankali har fitsari suke yi a wandunan su. Bangaren abinci ko babu zancen mai daɗi. Tsabi ya san Shahuda ma ta tsana tuwon dawa miyar kuka. Shi yake sakawa kullum Batul ta yi masa, kuma ba mai daɗi ba a kawo musu. Safe da rana da dare. Daga ruwan alwala kuma sai na sha kawai ake ajiye musu. Hakan yasa babu damar wanka, to dama a tsare suke. Duk bayan wasu awoyi kuma Rose tana zuwa ta duba su. Tun Shahuda tana yunƙurin amai in ta ga tuwon dawa, har wahala ta saka ta tarkace tana toshe hanci. To ta ji za ta mace a banza da yunwa. Mutuniyar ku ta yi baki sosai kamar wadda ta taso a dokar daji. Dama wajen kwanciya tabarma ce kawai aka ba su. Su babu dimar ba gidan ma da prison. Ila ma gara jal ɗin, kowa kuma da ɗakinsa babu mai samu abokin hira ko ya ji motsin da zai samu nutsuwa. Dama Charles haushin Shahuda take ji, dan a ganin ta saboda Shahuda Jawad ya isanta, shi yasa ta fi takura mata sosai. Har aka sa su a mota su ma bai kukan da sashin da suke ba. Tun daga wajen ya sallama Rose da Hafiz akan su koma office. Shi kuma da securities ɗinta da motar da aka saka su Shahuda a ciki, suka nan family house ɗinsu. Da yake yamma ce sun samu uncles ɗin Jawad ɗin duka sun dawo gida. Shigowar motocin Jawad ɗin ne ya saka mutanen gidan mai da hankalinsa a kansa, balle ma ya daɗe bai zo gidan ba. Bai fito daga mota ba aka kammala fito da su Shahuda. Kowanne hannunsa da ankwar ya saka aka saka musu saboda ya sake tada hankalin 'yan gidansu. Su ɗauka daga wata uwa duniya aka ɗauko su Shahuda. Aiko dabararsa ta yi tasiri, dan ba ƙaramin tashin hankali kowa ya shiga daga ganin sa Amila a wannan halin. Gashi idanunsa duk a rufe. Bai shiga sashen kowa ba, ko da ya fito a harabar gidan ya tsaya aka kawo musu kujera ya zauna ƙafa ɗaya kan ɗaya. Su Jack turkushe a gabansa sai ka ce zamanin sayan bayi. Duk wanda ya fito daga sashen sa ya gansa a haka, sai zuciyarsa ta hautsana da tsoro da mamakin tsagiranci irin na Jawad. Aiko har da masu koke-koke, shi ko a kwala rigarsa. Mama Atika ta nuna Jawad tana faɗin, "Kai dai ba yaron arziki ba ne. Yanzu akan zubar da ciki kawai ka wajiga rayuwar waɗannan yaran haka? Ko kallon inda take bai ba, ya ba mu gima umarni ya buɗe musu fuska." Uncles ɗin shi babu wanda ya iya cewa komai saboda tsaban mamakin sa. Mommy kam zaman dirshan kawai dai ta ma kasa cewa ufa. Ta zuba musu Amila idanu da Jawad ɗin tamkar ta samu majigi. Jawad ya katse ma kowa tunani, idanunsa ya kafe dakto da su tamkar zai cinye sa. Kasa jurewa dakto yayi ƙasa da nasa, cike da ƙara jin tsoron Jawad ɗin har cikin ransa. Murya a kusashe Jawad ya ce, "Likita bokan Turai ko? To ni kuma je bokan likita. Me yasa ka zuba min da ciki?" Kai likita ya shiga girgizawa, cikin muryar jigatuwa ya ce, "Wallahi ban zubar maka da ciki ba, hasali ma ban san wane ne zai yi amfani da allurar ba. Ni dai Zaitun ce da kiran ta haɗa da su. Wannan da wancan suka zo na ba su allura suka tafi, amma ban san wa aka yi wa ba a cikin su." Mhm, Yayi kyau. Cewar Jawad yana mai da hankalinsa ga Zaitun. To ke kuma mai nuna likitan da ke zub da ciki fa? Kin taɓa zubarwa ne ke ma kenan? Shi yasa har kika san shi kika kai nawa cikin aka salwantar? Wallahi yaya, wallahi ka ji na rantse ban taɓa aikatawa ba. Sannan ban san Shahuda ce za a zubarwa da ciki ba. Ni dai kawai Amila ta kira ni ta ce na faɗa mata inda za a sayi maganin zubar da ciki. Shine na sanar mata sunan Dr. Joe. Kika sanar mata sunan Dr. Joe. To ke ina kika san shi idan har baki da alaka da yin ɓanna ke ma? Hawaye na zirara a kumatun Zaitun ta ce, "Ya Jawad, ka gafarce ni, wallahi sanadin ƙawata na san shi. Dan ita na taɓa rakawa aka zubarwa da ciki. Shine ma har na ba mu Amila labari. Ni na ma manta mun taɓa maganar, ashe ita bata manta ba, shine a ranar ta kira ni na haɗa su." Jawad ya ɗan matsa idonsa cikin baƙin ciki ya maida ga Amila. To ke shugabar tawaga, mai ciki na ya tsare miki dan uwarki. Yi magana da ɗauke ta da marin da ya gigita ta matuƙa, ta nemi ji da ganin ta rasa a lokaci ɗaya. Babu wanda bai kawo da fuskarsa ba a wajen. Mummy ta fashe da kuka da tasowa za ta riƙe Jawad. Securities ɗin shi suka tare ta. Dan dama su ne suka hana kowa karasuwa inda Jawad ɗin yake balle sa Amila. Sai da Amila ta ja kusan mintuna 3 kafin hankalinta ya dawo jikinta. Sai rawar jiki take tana hawaye. Ba magana nake da ke ba? Jawad ya magana cikin matuƙar tsawa. Brother, zan faɗa maka gaskiya wallahi. Jawad ya watsa mata harara yana huci, ya ce kar ma ki faɗa. Kar ma ki faɗa, ki bari na kai ƙarshe. Wallahi dukan mutuwa zan miki. Amila na kuka da rawar jiki ta zayyane ma Jawad duk yanda komai ya faru. Kansa kawai kwantar a jikin kujera yi shiru yana kallon Shahuda da ta yi ƙasa da kai tana hawaye. Dan har ga Allah wani masifar san Jawad take ƙara ji da cikin da ta salwanta a yanzu. Dan sai yanzu ta fahimci muhimmancin zaman cikin a jikinta. Duk jikin mutanen gidan ya ƙara sanyi saboda in har gaskiya za a faɗa Jawad ya fi su gaskiya. Dama kuma da yawan su ma suna jin haushin Shahuda saboda lalata musu komai da ta yi. Saboda lalata musu komai da ta yi. Uffan bai sake cewa da kowannen su ba. Shahuda da Jack kuwa babu wanda ya ce ma komai sai da ya miƙe. Ta kawai a hankali zuwa gaban Jack. Cikin harshen Turanci murya a kausashe ya ce, "Na baka nan da awa 12 ka talka ba ƙasar nan. In baka ba sai na kai ka inda babu wanda zai sake jin labarinka. Kuma daga yau kan na sake ganin wannan fuskar taka a ƙasata. Idan ra'ayin zama take da kai, sai ta bi ka ƙasar ku can ku ƙarata." Yana gama faɗa ya wuce ta gaban su, yana ba mu securities ɗinsa umarnin su saki su Amila. Shi kuma doctor su mai da shi mota. Yanda bai ci ma Shahuda komai ba haka bai tanka ma jama'a gidansa ba kaf, ya kuma mota suka fice daga gidan. Wannan al'amari shine kuma jijjiga zukatan ahalin Jawad. Daga kuma wannan rana ya ɗauke kansa daga gare su kaf ɗinsu. Ya zo duk wani abinsa mai muhimmanci ya ɗauke daga gidan ya koma gidansa da zama. Ya mafi zama a headquarters ɗinsu, dan dama can yana da gida a wajen. Kawai dai bai cika zaman ba ne ba saboda baya ra'ayi. Duk kuma wata kadararsa da takardunsa da ke hannun uncles ɗinsa ya ba su umarnin su maido masa. Hatta da gidajen gonar mahaifinsa guda biyu duk ya amshe. Haka ma gonaki da ke ƙauyen su ma duk ya amso sun dawo hannunsa. Wannan al'amari ya matuƙar tada musu hankali har suka fara tunanin ko dai ya san manufarsa dama share su yayi. Bangaren su Shahuda ma komai ya caɓe, gashi ma tunda suka fito bata da wani isasshen lafiya. Su mami kuma sun kasa sanar mata maganar sakin da je yi mata. Jiya kowa washe gari jirgin farko da shi ya tashi. Abi ya tsaya mata sosai a zuciya. Idan ya zauna yakan tafi dogon tunani game da kalaman Jawad da ya ce jahilci ne rashin ilimin addini ne yake ɗawainiya da Shahuda. Maganar nan na matuƙar sukan shi don ya tabbata gaskiya Jawad ya faɗa. Sama tarbiyyar yaran su babu ilimin addini a cikinta. Rabon da yaran su je Islamiyya tun suna ƙananu. Irin rayuwar da suka buɗe ido da ita kuma sai ta goge musu komai. Musamman ma da ba mai da hankali aka yi ba sanda suna da ƙarancin shekarun. Amma inda yaro bai cika manta abu ba da sun tsara da wani abu. Ko da yake masu iya magana kan ce duk abin da ba a tuni a cikinsa yakan lalace ko a canja masa manufa ma baki ɗaya. Maimakon ya ɗauki mataki aka yi ko ya zaunar da Shahuda har ma Amila ya masa faɗa, ya kuma gyara kuskuren da ya tun a farko na sakaci a gidansa, sai yanke shawarar tura Shahuda wata ƙasa wai ta huta ko hankalinta ya kwanta. Ko da ya samu Momi da shawarar tura Shahuda, sai ta nuna masa hakan shine daidai. Wannan shawarar ta yi daɗin su. Ni kai na fargabar tunkara mamana nake da batun sakin nan da yaron nan yayi. Amma idan ta tafi ta huta hankalinta ya dawo jikinta, ko da ta san babu auren ba za ta saka kanta a damuwa ba. Duk da dai muna mafatan kafin lokacin ya sako ya mai da auren nasu, ko kuma kawai ta koma makaranta a can ɗin ma. Numfashi mai nauyi da ya sauke, ya ɗan gyara murya kaɗan yana faɗin, shikenan to. Amma ke kina ganin yaron nan zai sako kuwa? Ki ga fa abin da ya aikata, ya ma yanke kowace alaƙa da ku ɗin kanku. Ai sai ma kaga yanda ya rufe ido wallahi. Ai ban taɓa sanin Jawad haka yake ba. Dukan halin mahaifinsa shine tattare da shi. Kai tai musu yi kamar ba su damu ba, rana ɗaya sai su birkice maka. Murmushi daɗi yi kawai bai iya cewa komai ba. Kwana biyu yin wannan maganar daɗi ya samu Shahuda da kansa, ya mata bayanin shawarar da suka yanke. Amma sun nuna mata za ta tafi ne ta huta har lokacin da Jawad zai sauko daga fushin zuba masa da ciki da ta yi. Shahuda ba ta yi musu ba, dan a ganin ta hakan shine mafita a gare ta. A yanzu ko me za ta yi Jawad ba zai saurare ta ba. To gara ma ta je ko makarantar ta koma ma ta ƙara karatun zai fi. Kasim shine ya taimaka Shahuda kici ne tafiya har kuma ya kammala. Ranar da za ta wuce ta kiran lambar Jawad amma bai daga ba. Ta tura masa text message na ban haƙuri, shi ma babu reply. Ranta dai duka a jagula ta wuce. Ta so sa da Jawad ɗin Kasim ya balbale ta da masifa. Dole ta hakura ta dai rubuta sako ta ba mu Amila akan koda nan gaba ne ta ba mu Jawad ɗin. Ita dai Amila ta amsa ne kawai amma ba ta da tabbacin iya badawar. Dan ko a mafarki yanzu ba ta fatan sake haɗuwa da Jawad. Ita ma karatun za ta samu ta koma ta mabar ƙasar ya fi mata kwanciyar hankali. Duk da Jawad ya ga kiran Shahuda da sakonta bai kula ba, kuma sai ya san da shirin barin ƙasar da take, amma sai tamkar bai san ane ba, abin da ke gabansa kawai yake yi.
Zuwa yanzu komai ya lafa tsakanin su Jawad, duk da dai ta ciki na ciki ake yi. Bai sake bi ta kan labarin Shahuda balle bibiya inda take ko kuma me take yi. Sai dai akan barin gida da share kowa a danginsa baba ya gyara wannan alakar. Dan da kansa ya je gidan ya kuma saka Jawad zuwa dan dole. Dukkan su ya haɗa su yi musu nasiha akan zumunci da muhimmancinsa, tare da nuna musu illa wanda ya zama salar taɓarɓarewarsa. Dukkan su jikinsu ya yi sanyi har Jawad ɗin, domin kuwa shi ma ya san hakan tunda yana da ilimin addini sosai. Har yanzu ma ba wai ya ban nema ba ne, take sanin kawai da kuma tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Da kansa ne gafarar uncles ɗin shi, ya kuma ba su haƙuri. Su ma suka ba shi haƙurin akan kuskuren da yake ganin sun masa. Ya ce shi ba su yi mishi komai ba, dama dai akan maganar cikin Shahuda ne da duk suka kasa fahimta an cuta masa suka goyi bayan ta. Sun taɓa ido da kunne ko zai maido musu da dukiyarsa da ya amsa da komai da aurensa da Shahuda, sai bai ce komai ba. Da Uncle Nasir ma ya takalo magana aure akan bai kyautu da mutuncinsa ya zauna babu mata ba. Cha ya masa afuwa akan wannan maganar. Maybe zuwa nan gaba kaɗan yayi. Sun so masa tayin ƴaƴansa sai dai bai ba da fuska hakan ba. Shi yasa suka ɗaga masa kafa akan sai zuwa gaba. Shi bai ma san suna yi ba. Kwana 4 da yin wannan zaman, baba ya takura masa sai ya dawo gidan da zama. Ran da ya samu dama yakan zo ya kwana. Wata ran kuma a can barak ɗinsa yake kwana abinsa ko kuma gidansa. Ya dai raba hankalinsa uku babu gaira babu sabar. Sai dai shi ma hakan yana ciransa. Ya san da mahaifiyarsa na tare da shi, wannan rashin tsayayyen muhallin da bai same sa ba. Dan duk inda take shi ma a nan zai kasance dole. Ga dai Jawad ya dawo gidansa da zama, amma zaman sai ya bambanta da na fil azal da yi. Ya ɗauka wa kansa duk safiyar da ya kwana a gidan, zai shiga ya gaida tsofaffin gidan biyu da suka rage, wato su Mama Atika. Idan ya ga yana da isasshen lokaci, zai shiga duka sashen uncles ɗinsa su ma, idan bai da lokaci kuma shi kenan. A ɓangaren su kuma, su ma duk sun saka yaran su mata farauto zuciyar Jawad. Kowa burinsa yarsa ta samu karɓuwa gaje a aura masa. Sai dai kuma an samu matsala, shi Jawad ma yaran gidan ba su ishe shi ko da kallo ba. Yanzu haka ma ba zai iya kawo sunan wasu ba kansa tsaye. Yawanci sanda suka taso shi kuma baya gidan, yana harkokin karatunsa da wasu abubuwa. Amma duk waɗanda ya tashi da su daga ƙuruciya, duk ya san su ya san sunayensu. To duk sun yi aure ma matan haka ma mazan. Da yawansu kuma yana gaisawa da su ta waya lokaci zuwa lokaci idan sun kira shi. Bilkisu. A yau muka tashi da farin cikin da baki kaɗai ba zai iya furtawa ba, don kuwa mun zana jarabawa ta ƙarshe za mu koma gidajen iyayenmu. Gashi dai yau ranar farin ciki ce ga kowace ɗaliba, amma mu sai ta zama mana ranar kuka ni da ƙawaye na su Ummi. Mun haɗa kai a waje guda muna ta rerawa abin tausayi. Dadin Ummi na daga gefen mu yana lallashi. Duk sun bani adireshin su, ni ma na ba su nawa. Su dama duk sun san gidajen juna, iyayensu mana ta zumunci. Kowace an zo ɗaukar ta daga gidansu, ni ko daɗi ce ma daɗin Ummi ya kai ni. Bayan duk tafiyar sauran muka rage daga ni sai Ummi kawai. Sai da daɗi ya gama kimtsawa mu ma ya ɗauke mu muka tafi. Lalle zan kewar makarantar nan. Har muka yi nisa da ita ban daina kallon ta ina hawaye ba. Sun kai ni har cikin gidanmu, wato gidan dad, dan a yanzu shine kawai zan bi ƙirji wajen kiransa gidanmu. Tunda kaddara ta mallaka min shi a matsayin gidan. Amina ta fito a guje ta karin da mini tana ihun murna. Shi ma kuku sai washe hakura yake shi da babu mai gadi da mai kula da flowers din gidan. Su daɗi ba su shiga ba suka juya, akan nan da kwana 2 zai kawo min Ummi. Sai da na kwalla ta cikan idanu, har suka fice ina ɗaga mata hannu ita ma tana ɗago min. Su Amina suka kwashi kayana zuwa ciki. Duk da babu wanda ya fito domin tarbata a cikin su ni ɗokin ganin su nake yi. Sai dai kuma falon tsit babu motsin kowa. To yanzu dai kun san wannan ba Bilkisun da bace da suke ɗauka ba gida jiya. Ni ma na sake ilimin rayuwa da na zamantakewa. Cikin tsantsan son ganin su na fara kwala kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya. Anta Amina ce ta fara fitowa tana faɗin wake kwala mana kira haka cikin yatsi ne fuska. Ban ma saurare ta ba na rungume ta. Ta so ture ni daga jikinta amma sassanyen kamshin da ta shaƙo daga gare ni ya saka ta fasawa. Na ce Anta Amila, I miss you so much. Irin mai zafin nan mai hana baccin nan. Babu shiri ta dariya tana ƙare min kallon sama da ƙasa. Ga ki dai kin canza kamar baki ba. Sai dai shirman na nan kaɗan. Ashe da ma ƙazanta ce ta ƙara miki muni da rashin ilimi ga ƙauyanci. Duk da dai kina nan abu kake ai yanzu gobe in ya zama mai kyau a idan mai kallon ki. Dariya ne mata kawai, duk da dai akwai cin fuska zancen ta sai ban ɓata raina ba. Na haye sama ina dariya da kwala kiran sunan Mummy da Dad. A falo na ci karo da Mummy za ta sako. Na kodare ta ita ma ina jera mata kalaman kewa. Dariya dariya shiga yi shi ma da ke bayanta yana kallon mu cike da burgewa. Ina son ganin Dad ya saka Mummy amsa ta hannu biyu, wai har ita ma tana faɗin ta yi kewa ta. Na sake ta nan da Dad ya buɗe min hannayensa alamun da zo na shige jikinsa shi ma, amma san ba zan iya yin hakan ba. Sai na murmushi cikin nuna jin kunya da girmamawa a gare shi na durƙusa har ƙasa ina gaishe sa. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba, dan ta zuwa na gidan idan na durƙusa gaida shi sai yakan ji al'amarin da girma, dan bai saba gani ba ga yaransa. A tashi haka nan yarinyar Dad, Allah ya miki albarka kin ji? Barka da arziki, kwalin secondary ya samu. Allah ya kai mu da za mu ga na university haka. Cikin girmamawa na ce amin Dad, nagode sosai. Ban tambaya Anti Shahuda ba dan na zata ta koma gidan aurenta. Yaya Salman ku da Kasim na san ba su dawo daga aiki ba. Ɗaki na nufa inda na iske Amina ta gyara min shi tsaf, sannan kuma an canza min wasu kayayyakin ciki ma. Ga sayayyar abubuwa da na tarar kala-kala, wanda na san duk Dad ne, dan duk abin da ya saya ma yaransa yanzu na lura bai mantawa da ni a ciki. Ne wanka ne sallah, Amina ta kawo min abinci. Zama dai ina ci muna hira tana bani labari muna dariya cikin farin ciki. Mun daɗe da ita sosai a ɗakin kafin ta fita. Ni kuma na kwanta don na huta, kamar da Dad ya maido Amina ta sanan min. Umarninsa ko na bi bayan na yi sallah na kwanta kafin wani dogon lokaci bacci ya gaba da ni. Wata ya kure liyafar cin abinci Dad ya shirya a gidan saboda ni.
Tunda na fito daga ɗakina idanun ya Kasim da ya Salman na kaina. Siket da riga ne ‘yan kanti a jikina. Siket ɗin ja har ƙasa an masa ado da farin fulawoyi. Ya buɗe sosai, hakan yasa san baya nuna jikina. Sai rigar fara ita ma mai kyau ta zauna min ɗas a jiki tamkar an yi ta ne dan ni. Na kawo ƙaramin hijab na saka wanda ya rufe min ƙirjina. Ga wani sassanyen ƙamshi ina fitarwa. Tafiya ta, magana ta da komai na ni kaina na san ya canza. Dan karatun su Ummi ba zai tafi a banza ba. Fuska ta ɗauke da murmushi na gaida yayin nawa biyu, waɗanda sai yanzu ne muka haɗu tun shigowa ta gidan. Na sha mamakin yadda suka karɓa min babu hantara, sai ma kallon mamaki da ƙurilla da suke ta bina da shi, ko kunya iyayensu da ke wajen ba sa ji. Dad ne katse su da yin gyaran murya, duk suka kalle sa. Shi ko ya karamar dariya yana faɗin: "Oh, ko ya ga ɗiyata ta canza shine ake kalle min ita har ido zai faɗo. To kwalilan kowa ɗiyata karatu za ta yi ko?" Yi magana na mai duban sa kaina. Murmushi ne da ya bayyana jerarren haƙora na farare tas, wanda ko a can baya da ake jifa na da kalmar mummuna, akan yaba kyawun su kam. Baki Salman ya taɓe da faɗin: "Oh, so dai an fara wayewa." Kallon sa ne ina kuma ƙayata fuskata da murmushi na ce, "To banda abin ka ya Salman, ai kamar yadda ake samun cigaba a kwanaki haka ake samu a rayuwa. Kai da ma tunanin ka zan ta zama ne yanda nake?" Dukansu babu wanda bai min kallon mamaki ba. Amila ta ce, "To fa, wannan nan gaba ba karamar iya yi za yi ba a nan. Da kin faka kyau da mun sha kallo kam." Ita ma dariya ne mata ina wani juya idanu. Banda abinki Anta Amila, ai ba kyawun fuska ba ne abin buƙata. Kyawun zuciya shine cikakken kyawun da baya disashewa har ƙarshen numfashi. Gwargwadon wannan kyawun da Allah ya bani ji ne ke da abuna. So, abin ba a kyawun fuska ba ne antina. Dariya daɗi yana cewa, "Yau diyata, ai gar ki ringa ramawa ke ma." Ne siririyar dariya ni ma da na san ta sake kular da su. Dan momi sai an taya min harara take. Ni ko ne mursisi ban bi ta kan ɗumbin mamaki na da al'ajabi da ke shimfiɗa kan fuskar su ba. Daga nan ban sake magana ba har muka kammala cin abincin. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, ku kuma yi haƙuri bisa ga dare da aka tsawwala labari bai sauka ba. Da hakura zan yi ba zan kawo labarin ba ma a yau. Amma kasancewa ganin irin fashin da aka yi a cikin 'yan kwanakin nan ya saka komai dare na ce zan kawo labarin. Wala Allah waɗanda suka yi bacci za su saurara da asuba. Da fatan za ku yi min afuwa. Haka zalika ina buƙatar ku saka ni a cikin addu'a. Duk da dai kwana biyu na daina kawo muku ƙorafi kuma bana gaya muku dalilin da yake sakawa a ga tsaiko. Saboda bana son ya zama da cewa na cika raki kowace matsala ina cewa ina cikin damuwa. To amma wannan ya kamata ku sani ku taya ni koda da addu'a ne, domin ban san addu'ar bakin wa Allah zai amsa ba. Kamar da kuke min fatan alkhairi ina matuƙar godiya, ku kuma ci gaba da roƙa min alkhairi a rayuwata. Allah ya tabbatar mana da alkhairi dukkaninmu. Haka zalika akwai ƴan uwa da suke tambaya aboki aiki na mai tashi aboki hira kwana biyu ita ma ba sa ganin labarinta. Zainab Baba aboki hira tana nan lafiya, ba komai ne yasa ku ga wannan tsaiko ba sai biki da take na kanwarta, wanda kuma da yadda Allah an kammala biki an kai amarya ɗakin mijinta. Kuma a gobe ko jibi za ku ci gaba da ganin labari kamar yadda kuka saba. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 18. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.